إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi mai albarka, wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, kuma shi ne ya dace da 9, 8 afuwan ga watan uku, watan March na shekara ta 2026 miladiya. Wannan kamar kullum tun daga farkon wannan wata, wannan Allah ya ba mu iko muke haɗuwa a wannan mimbari a wannan babban masallaci namu na nan FCDA Area 11 daga nan Garki Abuja, don ƙarar da juna da tunatar da juna game da abin da ya shafi addininmu daga cikin littafin Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, wanda muke karanto waɗannan ayoyi da muke fassarawa daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mafiya tsawo, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suka sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, kuma ɗaya daga cikin surori waɗanda suke ta nannaga al'amarin tauhidi da yadda ya kamata bayi su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya karatunmu ya dakata akan aya ta 97, kusan ita kaɗai muka karanta, wato shine faɗin Allah ta'ala, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wato ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, yake gaya mana cewa shine fa wanda ya sanya mana taurari. Kuma Allah ya faɗi ɗaya daga cikin ayyuka da hikimomi da suka sa ya halicci taurari ya kuma huwace mana su. Allah ya ce litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, na halicce su na kuma sanya muku su don ku riƙa amfani da su wajen shiryar da kanku a cikin duhun wato saman ƙasa, cikin rintsi na daji ko cikin wato falliya ta sahara. Sannan Allah ya ce wal bahar, ko kuma cikin rintsi na teku in kuka shiga ruwa inda ba kwa gane gaba, ba kwa gane baya, ba kwa gane ina kuka dosa, ina kuka fito, ina kuke so ku je. Allah ya ce to sai ku yi amfani da fitowar taurari da kuma tafiyarsu don ku gane nan ce gabas, nan ce kudu, nan ce kaza, nan ne kaza. Allah ya ce qad fassalna al-ayati, haƙiƙa mun wato yi bayani na ayoyi, waɗannan ayoyi filla filla, liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sanin gaskiya kuma suke bin gaskiya. Amma shi wanda baya bin gaskiya to ba ruwan shi da waɗannan ayoyi na Ubangiji subhanahu wataala. Na ƙarƙashin wannan muka yi bayanin ragowar manufofin Allah na halittar taurari, shine ya mai da su su zanto ado ne ga sama, sannan ya mai da su su zanto kariya ga sama daga shaidanu da suke zuwa su jiyo maganganun mala'iku, su zo su cakuɗa da ƙarya su gaya wa bokaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan su ne dalilai da hikimomi guda uku da suka sa muka halicci taurari, muka huwace muku su. Sa'annan kuma muka ji bayani game da abin da ya shafi ilimin taurari da wasu suke kuranta suna da shi, wanda suna fakewa da wannan ne saboda su shiga cikin haƙƙin Allah na sanin ilimin gaibu, wanda kuma Allah ya tabbatar da cewa ba wanda ya san gaibu sai shi. Kuma duk wanda yake zai yi amfani da tauraro ko ba tauraro ba, ya ce zai sano wani abu na gaibu wanda Allah bai yadda ya sanar da wani ba, kan shi ban ma sani abin da ɗan adam ba shi da wannan damar ya san shi, shi ce zai kwakwalo sanin shi. To hakika malamai sun masa hukunci gwargwadon ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan aikin kafirci ne ko mutum yana iya zama kafiri. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka da mai zuwa gidan boka da mai aikin bokanci ya kiyayi wannan, kai da kake zuwa ka kiyayi zuwa, shi kuma da yake yi ya kiyayi wannan, ba sana'a ba ce. Kai tsaye manzon Allah ya ce duk abin da zai samu a bashi, in zai samu fan taɓa sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khabith, ba shi da tsarki wannan abu, wannan dukiyar tashi. Mutum da ba ta da tsarki zai zama cewa duk abin da ya samu mara tsarki ne, haram ne kenan. Zai zama duk abin da ya ci daga wannan dukiyar ya ci haram. In ya yi ɗinki, ya yi ɗinki da haram. In ya ci da iyalansa, ya ci da iyalansa da haram. In ya zo ya ba da taimakon masallaci, ya bayar da taimakon masallaci da dukiya mara tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi ko Allah mai tsarki ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Abu uku manzon Allah ya faɗa, duk ya sifanta su da rashin tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thamanul kalbi khabith, kuɗin kare haramun ne. Haka manzon Allah ya ce kuɗin kare haramun ne, bai da tsarki, in ji manzon Allah. Ana ya zanto mutum yana sana'a sai da karnuka, an fahimta ko? Manzon Allah ya ce to yana cin dukiya mara tsarki, gurɓatacciyar dukiya ce, sana'a ce ta haramci. Saboda shi asali kare ma an hana ma mutum ya kirke shi sai kare uku. Manzo Allah ya ce karen farauta, karen gadi, karen noma. In banda wannan, duk wani kare da zaka ajiye don ado da wani wane ne, kana ajiye da haramci, kana ajiye da dabbar da mala'iku suka san da ita ba za su shigo gidanka ba.
Mala'ikun rahama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa maharul baghiyyi, hakanan ladan karuwanci da ake ba mace, ladan karuwa, mahar kaman sadaki kenan. An kira shi da sadaki saboda ai na halaliya shi ake ba mace ta zama mata ko? To ita kuma karuwa irin shi dai ake dan san mata wani abu sai ta ba da kanta. To manzo Allah ya kira shi mahar, ma'ana kamar sadaki, ma'ana ladan da ake ba karuwa ai amfani da ita. Manzo Allah ya ce khabith, haramun ne, bai da tsarki. Haka inda mace za ta je ta karuwanci ta zo ta gina masallaci, ta gina masallaci da kuɗi mara me, mara tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun, Allah yana da tsarki, baya karɓa abu mara tsarki. Da mutum zai je ya samo irin wa'annan kuɗaɗen marasa tsarki ya ce zai yi wasu ibadu da su, Allah baya so, ba zai karɓa ba. Saboda ai foundation abin da ka ɗora wannan ibada a kai ba mai tsarki ba ne. Sai maza Allah ya ce wa hulwanul kahini khabith. Hakanan ladan da ake bawa boka da ɗan tsubbu da ɗan duba da mai kulumboto da koma wane ne, wanne ya je buga ƙasa ko ya yi amfani da taurari ko ya wani abu ya yi bokanci, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khabith, haramun ne, bai da tsarki, ba shi da tsarki. Saboda haka kun ga kenan yana da kyau mutum ya san sources na kuɗin shi, sources na arzikin shi da zai ci da iyalansa, ya ci da kanshi, waye. Ko manzon Allah wani hadisi da ya faɗa wanda zai sa dole ka kiyaye, sai manzon Allah ya ce kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. To kuma duk naman jikin da ya zanto ya tsiro, ya fito ko ya girma, ya tsururutu da me, da haramun, manzo Allah ya ce to wannan jikin wuta ce ta fi cancanta da shi. Ina fatan mun gane. Wuta ita ce ta fi cancanta da duk jikin da aka ci da shi da haram. To wannan jikin wuta ce ta fi cancanta da shi, ji manzon Allah. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kai tsaye za mu tashi daga aya ta 98 wadda take biye da wannan, wa huwa alladhi ansha'akum. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah ya ce wa huwa alladhi ansha'akum, kuma har wa yau shine wanda ya ƙage ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya. Fa mustaqarrun, a cikin ku akwai wanda yake a matabbata, wa mustawda'un, a cikin ku akwai wanda yake ma'adana. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, babu shakka mun fayyace ayoyi.